Haka ne a cikin jahilci. Ai dole mata ma su yi karatu.
Mai gari mata fa ce.
Alhaji, wato abin da isa na ce zan karantar da mata da ƙananan yara. Mata da ƙananan yara su ne mafi rauni a cikin al'umma. Su ne mafi rauni. Idan ƙaramin yaro ya sami ilimi tun a ƙuruciyarsa, da yardar Allah zai masa amfani har tsufansa. Idan mace ba ta da ilimi, ita ce za ta kama hannun mijinta ko mahaifinta ta kai shi jahannama. Allah ya mana tsari.
Amin. Malam, za a karantar da mata da ƙananan yara har da mu ma masu gemu. Malam, idan Allah ya kai mu an yi sallah, a gaya wa mutanen gari baƙon malamin nan zai so makarantarwa gobe ko jibi.
Insha Allah zan sanar. Zan sanar.
Kun ji? Malam, mun gode. Allah ya rufa asiri.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وارحم محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Zulai.
Mai gida, ka dawo?
Wallahi na shigo.
Ta san da dawa, ka sha rana.
Wallahi na sha rana. Ina Samira take?
Tana ciki tana dan min aikace aikace.
Kira min ita.
Samira! Babanki na kira. Yi maza, babanki na kira.
Samira, din naga ke jikinki a sanyaye. To dama wata shawara ne na yanke. Na je na samu Malam Ibrahim, sabon malamin nan da aka kawo. Tun da naga ta kasa kwantar da hankalinta. Shi fa Samira, idan abu ya faru kaddara ne daga Allah. Dole mutum ya yi haƙuri ya rungumi abin da Allah ya ɗora mar kafin Allah ya warware mar. To za ta koma makaranta ta fara zuwa. Kin ga in tana cikin 'yan uwanta mata, hankalinta zai fara kwanciya, ta manta da abin da ya faru da ita ko?
Lallai ma mai gida, wani irin karatu kuma? Dan aikace aikacen da take min a cikin gida shine kake bakin ciki da shi zaka tura ta karatu? Wani karatu ne da bata yi shi a baya ba yanzu za ta yi?
To ai wannan karatun ya fi wannan aikace aikacen da za ta miki. Ko ba ji gane ba ne? Ki kwantar da hankalinki Samira, za ki koma makaranta ki ci gaba da karatunki. Kin ji ko?
To shikenan Abba, na gode. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Naji yafi ta je ta yi ta yi ta ƙara ta ƙarshen karatu ma ta cinye biro. Ta yi ta yi ba dai karatu ba, ta je ta yi ta yi.
A'a.
Liman.
Ranka daɗe.
Kaga dai garin nan namu, domin ba zan ce gari na ba. To kaga kwana biyu irin 'yan rigingimun nan da ake kullum a riƙa kawo ƙara muna ta shari'a. To yanzu gari tsit.
Ƙwarai.
Tun da Allah ya kawo mana malamin nan, kaga matan nan sun so mu samun karatu. Gari ya yi lafiya, ba a kawo irin tsogon gwamin nan. Amma da kai ka san kullum fadan nan tamu mun riƙa shari'a kenan.
A ranka daɗe, wato na riga ka a zuci, ka riga na furtawa. Ɗazun nan ana wuce ta ƙofar makaranta ina jin su suna ta faman muraja'a, suna tsoron kar malamin ya zo ya tambaye su gagara ba shi hadda.
Wato tilawar abun kenan.
Suna tilawar abun.
To ai kaga gari ya yi kyau.
Wallahi alhamdulillah, gaskiya alhamdulillah.
Wallahi gari ya to sai dai liman.
Ranka daɗe.
Shin tsakanin Sa'idu da Bala, wai yaya magana gonan nan tasu take ne?
An ranka daɗe, tun ranar da suka zo da wannan rikici a gabana na zauna na fayyace musu yadda abin yake. To ban sake jin ɗure wata magana ba kuma.
Alhamdulillah.
Wallahi.
Komai yana neman zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara mana zaman lafiya a garin nan namu.
Amin amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yini?
Mamman.
Na gajiya.
Da kai na kuma haka?
Baba ne ya turo ni in gaya maka za a yi auren na ran Laraba.
To.
Saboda shi ba zai samu damar zuwa ba dan zai yi tafiya. Ya ce za ta kwaɗu da shi dai ranar ɗaurin auren.
To ba laifi. Ran Laraba da safe ko? To liman, aiki ya same mu.
Allah nuna mana lokaci.
Amin.
Allah nuna mana lokaci.
Za mu zo Allah Amin.
Allah ba mu a ranar.
Mun gode. Madalla. Yawwa. In ya dawo ka ce ina gaishe shi.
To ba damuwa.
Eh. Madalla.
An jima.
Madalla. To ka ji irin ta. Ka shaida shi ai.
Na shaida shi wannan ɗan gidan.
Yawwa.
Ƙwarai.
Yaron ya yi saurin girma.
To alhamdulillah ai.
Ko dan ɗan gata ne.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Darasinmu na yau darasi ne da za mu yi magana ko mai bayani akan abin da ya shafi tsarki. Shi tsarkin nan ya rabu kashi biyu, akwai tsarkin kari kuma akwai na dauɗa. Musamman kamar ku mata, idan kuka yi la'akari za ku ga rayuwarku ba kamar ta ɗa namiji ba ne. So da yawa wani lokaci kuna zaune cikin tsarki, idan Allah ya kawo wani dalili sai ga tsarkin ya fita daga gare ku, ma'ana ba za ku iya bautar Allah ba. Kamar yadda kuka sani ne, babu yadda za a yi a yi sallah sai an yi alwala. Haka kuma alwala ba ta inganta sai da tsarki. To shin tsarkin nan ya yake kuma ya ake yin sa? To abin da nake so mu sa a gaba kenan, mu karanta ku fahimce ni da kyau, ku ga yaya ake yin tsarkin nan kuma a wani lokaci ake yin sa. Domin ita ibada, bautar Allah ba ta taɓa karɓuwa sai an yi tsarki. To tsarki yana da mahimmanci a rayuwar ɗan adam, kuma tsarki yana da mahimmanci a addininmu na musulunci. Da fatan kuna fahimta ta. Shikenan. Bismillahir rahmanir rahim.
Kai a sani na dai da ta nan ƙofar take, kai ta ina ƙofar take ne ko ta nan ne? Mutane kawai su dinga caccanja ƙofar kamar wasu marasa gaskiya. Kai ko yanzu ta sama ake hawa ƙofar.
Kai! Lafiya?
Ayya baba. Baba, baba, yanzu dare ne ko rana ne?
Eh?
Dare ne ko rana ne?
Safiya ne.
Na kwana baba.
Lafiya? Me ka zo yi ne?
Baba, dama na zo gurin yarka ne, yar rakan nan.
To, ina sauraron ka.
Ya alkhairi ne baba, ka gode Allah, mafarkinka ya riga Allah, addu'arka Allah ya amsa. Gani na yi tun da kawai auren ta ya mutu ko ba haka ba. To she na ce ni ma barin zo in gwada ko Allah zai sa a bani, tun da ka san abun farabo ne auren mace da ciki.
Lalle na dabo yanzu na tabbatar baka da hankali. Rasa wanda zan haɗa zuri'a sai kai. Ka ki zama mutumin kirki, gida ma ya kai kwana biyu baka je ba, kullum kana kwana a kwararo, shine zan ɗauke ata in baka.
Na ganin dan ban gaishe da tsohon nan ba ne ba. Baba, na gaishe ka kuwa.
To abin da nake so da kai, ka bar wajen nan ko zan haɗa ka da babanka. Kana ji na ko?
Ni ai idan tsohona ma ya ji wannan abin murna ne zai ce Allah ya shirye ni.
Ga hanya. Gina.
Ni da ma gurin mamanta na zo, ba ta ciki ne maman?
Oh! Allah ya shirya. Ke, Samira? Me yake a daidai wannan lokacin baki tafi makaranta ba?
Umma ce ta ce in je in ɗibo mata ruwa.
A je maka tafi makaranta.
Au tana tare da ni ma ba zan aike ta ta eba min ruwa ba, sai dai ta zauna ina kallon ta a cikin gidan nan.
Kin ɗauki karan zara kin sa wa yarinyar nan kaman ba ke kika haife ta ba? Eh? In ma sakin aure ne ai ba ita kaɗai ta ɗaura kanta kaddara ba, Allah ne ya ɗora mata. Ko?
To kaga, idan ma ita ta saki kanta, in ma sakanta aka yi, ni ina ruwana. Tana zaune a cikin gidan nan, wallahi tallahi ba zan zuba mata ido. Tana zaune muna goga jiki da ita, ina aiki ita tana zaune, ko kuma ka tura ta makaranta ba. Wani karatu ne da bata yi shi a baya ba, me za ta ɗauka a makarantar? Gaya min.
Ke Samira, wuce ki ta makaranta. Ke za ki ta makaranta na ce. Allah zai fito mata da miji. Ta tafi gidan mijinta, na ga wanda za ki rinka sawa ta yi aiki.
To ba ga da irin auren ba da ka ja aka yi shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Yau karatunmu fasalun fi nawaqirul wudu'i, wato fasali da yake rarrabe mana abubuwan da suke warware alwala. Menene yake warware alwala? Duk wannan fasali zai kawo mana. Amma kafin nan, kafin mu shiga cikin wannan fasali da zan buɗe mana a yau, ya kamata mu yi waiwaye mu ga abubuwan da muka karanta a baya.
Shin ana kula, ana fahimta, ana riƙewa kafin mu ci gaba? Domin idan har ba a fahimta, to fa ku sani ba za mu ci gaba ba, sai dai mu koma da baya, sai an riƙe da farko sannan a ci gaba. Tambaya da zan yi muku a nan shine, a tsarki ya rabu kashi nawa ne? To ke amsa tun da kina kusa.
Kashi biyu ba.
Kashi biyu, na'am.
Akwai tsarkin dauɗa, akwai kuma nabin ya ɗaɓɓace.
Kin manta kenan. To ajiya, ke kuma fa?
Malam, ka mana bayani akan tsarki ne.
Na'am.
To tsarki ya kasu kashi biyu ne.
Na'am.
Akwai tsarkin kari da tsarkin dauɗa.
Na'am. Na'am. Masha Allah, jamilu jidda. Ai mata kabbara. Allahu akbar. To kin ga haka yana da kyau. Yanzu bayani da zan sake tambayan ku zuwa jima kaɗan idan muka shiga wannan fasali da na buɗe mana a yau, dole za ku yi mana bayani dalla-dalla akan tsarkin. Ki sani tsarki ya rabu kashi biyu ne, da sarkin kari da sarkin dauda.
Ya yi daɗi wallahi ƙawata da aka yi ne. Kwana da yawa. Ya makarantar dai? Kin ɗan kawo Wallahi ba komai, kin ɗan kawo min ziyara yau.
Na ja ki da nisa.
Kin ga wannan lamarin malam namu akwai abin ban mamaki wallahi. A ce duk cikin ɗaliban shi na ya rasa wanda zai zaɓa, ga mu 'yan mata idan shi kuma akan bazawarar nan yake.
Ƙawata, ba za ki gane ba ne. Kin ga irin wannan lamarin Ubangiji ne kaɗai yake iyawa. Sai dai mu bar mishi komai. Yanzu kin ga tsakanina ma da Duna. Kin ga zai iya yiwuwa ba ni bace ma wadda zai aura.
Gwara ke ma kenan ma da kike da saurayi wai shi Duna. Ni fa ba wanda ya taya fa. Ni dai ga nan dai kawai lamari na na miƙa ma Ubangiji.
Haka ne, Allah ya zaba mana mafi alkhairi.
To na gode, ki gai min da mama in kin je gida. To.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
A Sayyada Samira, ina matuƙar nuna farin ciki na ga Allahu subhanahu wa ta'ala da ya kaddara min zuwa wajenki a yau ɗin nan. Wato babban dalilin da ya sa na zo wajenki a yanzu ba don kuma ba sai don kasancewar himmarki da ƙwazonki da kike nuna a makaranta da kuma irin tarbiyyar da kika taso da ita tun fari. Na kuma yaba da wannan tarbiyya, shine bani ƙwarin gwiwa in zo gare ki domin in tabbatar miki da ƙaunata a gare ki. Tattare da wani babban amini na ya bani shawarar in samu mahaifinki domin mu yi magana ta fahimta da shi, saboda haka addini ya tsara. Na aminta da maganarsa, amma sai na duba ta wani gefen cewa ai ke kin taɓa yin aure, ma'ana ke bazawara ce. Bazawara kuwa tana da damar da za ta iya nema wa kanta abokin zaman da ya dace da ita. Wannan addini ya bata wannan dama. To da wannan na samu ƙwarin gwiwar in zo in nuna miki ƙaunata a gare ki, da fatan za ki amince.
Haka ne malam, amma don Allah bana tunanin ƙara yin wani aure yanzu hakan nan.
Sayyada Samira, bai kamata ki zauna kina ba kya tunanin ƙara aure ba. Dalili kuwa kin kai matsayin da ya kamata a ce a yanzu kina da miji, kuma dama ce ta zo gare ki. Da yawa suna neman irin waɗannan damar, Allah bai ba su ba. Ke kuma tunda Allah ya baki, ki karɓe ta hannu biyu.
Ban taɓa tsammanin zan yi aure in fita ba. Sai gashi a ƙanƙanin lokaci wanda ya aure ni ya watsa min ƙasa, ya mai da ni ƙaramar bazawara. Saboda haka malam, wallahi ni ba zan iya ba.
Malama Samira, bai dace ki dinga zub da hawaye akan wannan kaddara da ta faru da ke ba. Ki kaddara wannan wata kaddara ce da Ubangiji ya kaddaro miki a cikin kaddarar rayuwarki. Kuma ki kaddara zuwa na wata kaddara ce da Ubangiji ya musanya ta bisa kaddara ta faru a rayuwarki, kuma insha Allah zai zama miki mafi alkhairin kaddara a rayuwarki. Ki aminta da soyayyata da kuma ƙaunata, aurenki nake so yi.
Shikenan malam, naji zan je in shawara.
A gari?
Malam Musa.
An ce ka aika in zo kana nema na, ko na yi wani laifi ne?
A Malam Musa, ba wani laifi. Wani bayani dai mai muhimmanci shi yasa mai gari yasa aka kira ka.
To alhamdulillah.
To ai Malam Musa, wani babban alheri ne ya sa muka nemo ka. Wato malamin nan wadda ya sauka a garin nan namu, kuma ka san alheri ne ya sauka a garin nan namu, to shi ne ya ga 'yar wajenka yana so. To sai ya ce mu kirawo ka mi maka magana ko ka baiwa wani, ka san sha'anin malamai, saboda ya riga ya karanta abin, ko ba haka ba?
Haka ne.
To alhamdulillah baba, tunda sun riga sun daidaita kansu ai babu wani abu. Ka san ta gama idda kwanan nan, don haka babu wani abu. Kuma ai ranka daɗe, da ni da ita ɗin ai duk mallaka ka ne. Duk abin da ka zarta akan wannan magana ai babu wani abu a ciki. Shikenan na amince ya kawo sadaki ya ɗaura musu aure.
Alhamdulillah. Liman, ka ji ko?
Eh, yalla bai, wannan yayi.
To dama wannan shine dalilin da muka kirawo ka. Ai ba za mu yi maka taka haye ba, ko da yake na isa in yi hakan, amma ba za a yi hakan ba sai an gaya ma.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin. Madalla. To za mu yi kiransa mu gaya masa yadda muka yi da kai, sai a yi ƙoƙari a nemi sadaki a kai, ko ba haka ba ma?
Haka yake.
Yawwa.
Assalamu alaikum. Ah, Saida. Haba, haba, haba Saida. Haba Saida. Ta yaya za ki dinga ɗaukan abubuwa masu nauyi kina wahalar da kanki? Aiki a yanzu a guri na hutu kike buƙata. Idan akwai aiki na ƙarfi, kika san cewa ƙarfi ne zai yi shi, to ki bari ni in na zo a matsayina na mai gida in miki.
Mai gida, in ban da abinka, ai wannan aiki da ka gan shi na saba yin shi, aiki na ne na yau da kullum. Saboda haka yanzu aikin nan ya zama min kamar motsa jiki ne a tattare da ni, ko?
Eh, ban ki ta taki ba, motsa jiki ne. Kin gane, motsa jiki yana da kyau kuma, amma abin da zai zama na kada ya kawo miki illa, tunda kin ga yanzu ba ke kaɗai ba ce. A bar min ni in nazo in, tunda ni Allah ya yi ni ina ji da ƙarfi, alhamdulillah.
Mai gida na kenan. To shikenan, ba damuwa.
Sayyada, zo in tuna miki abin da kika manta. Ina so in tunatar da ke bayanin da na miki a wata rana da ta wuce akan abin da ya shafi kaddara a rayuwar mutum. Yanzu kin tuna?
Ai da man Allah ya faɗa, ya ce fa inna ma'an usrin yusra, bayan duhu sai haske.
Allah sarki. Fa iza faragta fansab wa ila rabbika faragab.
Allahu akbar, mai gidana.
Muje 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 muje. A'a, don tura ki fa. Assalamu alaikum.
Amma wani bai ta Allah tashi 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 tashi. Lafiya kalau, ina gajiya.
Alhamdulillah.
Ya aka yi da jama'a da iyalin?
Alhamdulillah.
Abin da ya sa dama na zo wajenka, na zo ne in godiya. Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah.
Yanzu na san ƴata ta samu miji na gari.
Insha Allah.
Ko ba don komai ba, na san zaka dora ta akan addini musulunci.
Insha Allah.
To wannan sai da in ce Allah ya saka da alkhairi. Kuma kai haƙuri, ka san Samira yarinya ce karama. Da duk abin da zaka gani.
Alhamdulillah.
Shi yasa na zo in ce to bari in zo in dan maka dishin abin.
So na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai.
Allah ya saka da Ai alhamdulillah, kamar yadda na yi mata bayani kafin a yi auren.
Allah ya bada zaman lafiya. Haka.
Abin da ya sa na ji ina ƙaunata kuma ina son zama da ita, tarbiyyar da iyayenta suka bata.
Alhamdulillah.
Kuma ta wannan tarbiyyar sai dai ce kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka.
Amin.
Na gode.
To shikenan.
Masha Allah.
To madalla.
Zan je makaranta.
To ba komai. Yawa.
Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.
Yawa ya sake ta ne, yawan shi wa ya sake ta ne,
Ai al'amarin nan babba ne in gaya miki.
Duk irin maganganun nan da ake yi na bikin nan a cewa
Kun hauro? Eh wallahi. Sannun ku. Za ku je rafi ne?
Wallahi rafi za mu.
Sannun ku.
Wai bisa ya aka yi da al'amarin Samira?
Ai maganar da muke tattauna kenan da ƙawata Bilkisu a rafi.
To.
Wannan abin mamaki ne, daga yin aure sai saki.
Wannan al'amari dai ba a cewa komai, biki dai duk an addaba mutanen gari, za a yi biki, za a yi biki, kuma an yi biki, kuma nan da sati ɗaya kuma an sake mata, ai kuma ba kanta.
Allah ya kyauta. Sai kun dawo.
Wa ya sake ta ne?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Ƙawata.
Ah. Binta?
Ƙawata Samira kenan.
Sanu da zuwa.
Shiru abinki.
Ki bari kawai, aikin guje ni kwana biyu ba ki zuwa.
Ba haka ba ne, ba za ki gane ba ne. Ke ƙawata, albishirinki.
To Binta kenan goro.
Kin san tsohon mijinki Mansur ya dawo kuwa?
Mene? Mansur? To ni me ruwana da wani Mansur da zaki ce min wani tsohon mijinki Mansur ya dawo? Me haɗi na da shi?
Ai ko an yanka ta tashi.
Kamar ya fa?
Da koyi ruwanki ko babu ruwanki, ya ce bai sake ki ba.
Ƙarya yake wallahi, ya sake ni. Na rantse da Allah bai isa ba. Dan babu wani tawilin da zai zo ya ce bai sake ni ba. A cikin gidansa ya sake ni da shaidu da komai rubutacce ne.
To ni nawa wanne? Ni ma na gana ta yamu ɗiɗi da ke ne a waje, shi yasa na ce bari zo a matsayin ki na ƙawata in sanar da ki.
Bari in gaya miki ji, addini ya riga ya shiga zuciyata. Ba ta yanda za a yi a ce wai an ɗaura auren wani akan wani. Ƙarya ne. Don haka ina so in gaya miki, ki gaggawan barin min gida saboda kar mijina ma ya dawo gidan nan. Ballantana ki ɓata mai rai. Ke naki a komai, a gaida gida. Aikin banza, aikin wofi.
Sake ta ne? Wa ya sake ta ne?
To, Malam Mansur, sirikinka ne Malam Musa ya kawo ƙararka a kan maganar sakin da kai wa matarka, wato yarsa kenan. Ka ba ta takarda na saki ba bisa ƙa'ida ba. Ka san da wannan magana?
Ranka ya daɗe, wallahi ni ban saki matata. Ban sake ta ba, ko da wasa ban saki matata ba, domin lokacin da zan tafi sun rabu lafiya da ita, babu bacin rai tsakanin ni da ita.
To Malam Mansur, to ko ma dai baka sake ta ba, ya aka yi aka samu wannan takarda a cikin cefananka?
Ranka ya daɗe, lokacin da na kai cefanen nan, matata tana wanka, ni na shiga na je na ajiye da hannuna, sannan na fita na zo na yi tafiya.
To yanzu Malam Mansur, kana nufin bata karɓi cefanen da hannunta ba kenan?
Ko ɗaya, ranka ya daɗe, ko ɗaya. Na gaya maka tana wanka ma na shiga, na ce mata to ni ga cefanen na ajiye zan yi gaba. Daga bayan gidan za ta yi magana, na ce a'a, ba a magana a bayan gida, kawai mi sallama daga nan.
Idan ba kai ka rubuta wannan wasiƙa ba, to wane ne zai rubuta wannan takarda ta saki isa a cikin cefananka?
Ranka ya daɗe, ka san a matsayinka na ɗan adam ba kowa ne yake son ka ba. Wataƙila akwai wanda yake bi na yake kallon duk irin abubuwan da nake yi wanda baya so na da matar, amma ni ba ni na sa wannan takarda ba.
To in ku ba haka ba ne, wannan takarda wane ne ya rubuta ta ya saka a cikin cefanen naka aka same ta? Rana ba ta ƙarya.
Ranka ya daɗe, wannan ba rubutuna ba ne. Ba nawa ba ne.
To tun da ba rubutunka ba ne, ke Samira, tun da ba Mansur ne ya rubuta wannan takarda ba, wato ke ce kika rubuta wannan takarda don cimma kanki wani buri.
Wallahi Allah ya taimake ka. Ba ni na rubuta ba. Ni ba zan ma iya ma wani haka ba, ballantana mijina. Wallahi ba ni na rubuta ba.
Wallahi shiga mata malam, yanzu dai duk kana jin
Duk abin da Mansur yake faɗa ƙarya yake yi. Munafiki ne. Duk abin da yake faɗan nan ƙarya yake yi. Mai gari, Ka san tonon dutse yake, wanda yake tonon dutse kuma ko ta ina yake so ya kuɗi, ba abin da ba zai iya yi ba.
Kai malam, yanzu dai duk ka ji abin da ake yi.
Ranka daɗe.
Yanzu menene ya kamata mu yi ne dan mu ne manya a garin nan?
Abin da aka kamata a yi, ranka daɗe, a samo takarda da biro a rubuta, kowa ya rubutu a gani, sai a gwada da wannan.
Haka ne.
Eh, ranka daɗe, ni ma ina da magana. Ni ma ban yadda da sirikin nawa ba. Don haka shi ma ban yadda da shi ba, zai iya sa wannan takarda a cikin wannan cefane.
Ni a yadda nake gani gara ma a rantse, kowa ya zo ya rantse, nan ne za mu samu gaskiyar abu.
Ya yi daidai, ya yi daidai ranka daɗe.
Ranka ya daɗe, zan so lokacin da za a yi rantsuwan nan a haɗa da Malam Musa Tela.
Shikenan, na yadda zan rantse mai gari. Zan yi alwala a rantse.
Haka. To yanzu tun da yake al'amari ya riga ya zama haka, yanzu sai mu haƙura mu sa wani lokaci wadda kowa zai zo wannan ranar rantsuwa kenan. Kai ko mutum nawa ne a gidanka ka zo da su, kowa ya zo da tsarki. In dai mutum ya balaga, ƙur'ani ba wasa. Ko ba haka ba mana?
Ya yi daidai ranka daɗe, ya yi daidai.
Saboda haka yanzu ina ganin kamar mun sallami kowa ko? Madalla.
Wa ya sake ta ne? Wa ya sake ta ne? Wa ya sake ta ne?
To jama'a, na tara ku ne a nan domin binciken da muka soma na baya. To don haka yanzu ma muna kansa. Kai Duguja, muna bincikar ka, kuma har yau muna ganin watakila ma kai ne ka ɗauki wannan takarda ka sa a cikin cefanen Malam Mansur. To muna binciken ka, ya aka yi ka rubuta wannan takardar saki ka saka a cefanensa?
Amma Allah baka rai. Ni a garin nan aka haife ni, ka sani. Tun da aka haife ni ban taɓa motsa zuwa ko'ina ba. Ka san girma na, ka san rayuwa na, Allah baka rai. Ka san cewa ni ban taɓa yin makarantar boko ba. Wannan rubutu kuma da aka yi ba da a jama'a aka yi balantana a ce ni na rubuta. Rubutu ne na boko. Ya za a ce wani na rubuta? Kai dai duna ka sani daga harkan jeji sai harkan jeji, ba boko muka yi ba.
Ha, gaskiya ne abokina. Babu wata makarantar nasara a nan garin ballantana a ce mun je mun koyi wani abu. Don haka abin da ya fi sauƙi kawai kowa ya alwala a ɗauko Kur'ani a sa a gaban nan kowa ya rantse ko ya gani.
Shikenan, shikenan.
Kai dole kun san nan gurin ba gurin wasa ba ne, kuma ku tabbata ƙur'ani ba abokin wasan kowa ba ne. Saboda haka a bar wannan magana a jingine ta, za mu ci gaba da bincike. Kai Duguja, ka faɗa mana gaskiya, za ka rantse da ƙur'ani idan ta kai a yi rantsuwar?
Na rantse da Allah zan rantse, sai ma na yi alwala, sai ma na yi alwala, Allah ba ka rai. Wallahi zan rantse. Da alwalan nan ba yi muke ba, amma na rantse da Allah zan yi kuma zan rantse.
To Duguja, kai Duna, za mu ci gaba da bincike, idan ta kama a rantsar ɗin za a rantsar.
Abokina.
Wa ya sake ta ne? Wa ya sake ta ne? Yawa ya sake ta ne? Yawan shi wa ya sake
Cikar uba. Na rantse da Allah ma ni tsohon ya rena mun hankali. Idan ban da renin wayo, ni ina ma na iya rubutu da har zan rubuta ma wata shegiya saki. Ina na je makarantar da har na iya rubutu. Sai ka ji ba?
Ba ga irin ta nan ba sai ku zo kuna ta min arwa an taɓa ku kuwa na ɗauko sanduna wai ku ga ku ayya iya ne ya ne. Ga shi nan kana raye kana matashinka mai ƙarfi amma ƙwace an ƙwace ma mata. An raina ma hankali ne fa, idan da ni ne ba zan bar tsohon nan ba.
Ko haka ne fa? Kaga baba duk da shaye-shayen da yake wallahi yayi tunani.
Gaskiya fa ya ci wani abu shi ma fa wannan.
Kaga gara da tunani.
Alhamdulillahi. To mun san dai rana ba ta ƙarya. To yau ita ce ranar da muka ce za mu dawo domin yau mu tantance iyakacin abin da muke nema. Malam Mansur, Allah ya kawo mu yanzu ga ƙur'ani mun zo da shi. Yaya ka zo da yadda muke nema a gidanka?
Dukkansu na zo da su, illa yarinya ƙarama.
A'a. Amma rannan mun yi magana mun ce in dai mutum ya balaga a gidanka ka zo da shi.
Bata balaga ba.
To haka ne. To yanzu Malam, yaya za mu yi yanzu?
Abin yi kawai shine yanzu Malam Mansur kai zaka fara ko kuma Malam Musa?
Eh, zan fara rantsewa, zan fara.
A ni zan fara rantsewa.
Zan fara yalla.
A ni zan fara rantsewa.
An kada da to kai kaji fa. Suna ta ja in ja tsakaninsu.
Duk gaba ɗayanku da Malam Mansur ɗin da Musa bai kamata ma ai su fara rantsewa ba. Su matan nan ai guda biyu ne ko?
Haka ne.
Ina uwar gidan? Sarauniyar mata uwar gida yanzu sai ki tashi za mu baki alkur'ani ki rantse ki faɗa mana gaskiyar abin da kika sani duk wannan cece kucen da muke yi a yanke shi yau a huta.
Wa ya sake ta ne? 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 Wa ya sake ta ne?
Malam, a buɗe ƙur'anin nan a bata ko?
Bismillah.
Allah shi gafarta mana. Wallahi da abubuwan nan da yake faruwa wallahi ni ce na ja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
Yaya aka yi kika yi wannan rubutun takarda kika je kika saka a jakar cefane aka rasa wadda ya yi?
Da mai gida ya kawo cefane ne. To karamar yarinyar nan da take gidanmu ita ce na sa ta ta rubuta. Shi ne zai na saka a cikin ledan cefanen amarya.
Habiba!
Shi ne zai ta tattara kayanta ta bar gidan. Amma don Allah, amin rai ranka ya daɗe.
Yanzu ashe abin da zaki min kenan?
Mai gida kai.
Ai mun shiru. Yanzu ashe abin da zaki min kenan? Wannan auren ba ke ce kika bani goyon baya akai ba? Har in zan tafi wajen yarinyar nan kike cewa in canja kaya. Ashe duk ke ne mai haɗa tugun nan?
Saboda kishi irin namu na mata da zai yi auren ban nuna abin ya dame ni ba. Na bar shi a cikin zuciyata ce. Don Allah ku ya haƙuri.
To wallahi tsakanina da ke ba zan taɓa yafe miki ba. Allah ya isa, kin cuce ni.
To yanzu dai Malam Mansur, tun da gaskiyar abin ta riga ta fito, laifin da ta yi ta riga ta yi shi na jama'a ta yi wa da aka yi ta yin ɗawainiya zuwa neman gaskiyar wannan abu sai yau ta fito. To ke abin da kika aikata ba za a bar ki haka ba, za mu tura ki a wajen ƙaramin kotu namu na wannan gari nawa a yi miki hukunci daidai da abin da kika aikata.
Ya daidai ranka ya daidai.
Mai gida don Allah.
Sai ki tashi ki je ki zauna, idan mun tashi daga wannan fadar za a zo a je da ke wancan kotu.
Koma inda kike zaune. Munafuka.
Ku riƙe shi. Kai haƙuri.
Kana duka zan aure ta.
kana gaban
A'a.
Darami sai
To Allah shiga fata malam.
Ranka daɗe.
Yanzu tunda Allah ya riga ya sa yanzu mun riga mun zo wannan ƙarshe na wannan ɗauki ba daɗi da ake yi. To yanzu malam, ita kuma waccan mata menene hukuncin addinin musulunci ya tanada a kanta?
Yallaɓai, alhamdulillah. Hukunci abin da yake hukunci a nan, mata tana nan a matsayin matar Malam Mansur, sai dai za ta koma gida ta haife abin da yake cikinta ta yaye. Idan Malam Mansur ya ga dama ya mai da matarsa ci gaba da zamansu, in bai ga dama ba to zai iya sallamanta. Idan ta haife ta yaye, shi mijinta na ƙarshe Malam Ibrahim kenan sai sake ba da sadaki a ɗaura musu aure su je su ci gaba da zamansu. Wannan shine hukunci a addinance.
Yanzu Malam Mansur, ka ji abin da hukuncin addinin musulunci ya kama, yanzu menene za ka yi?
Hakikanin gaskiya Habiba ta cuce ni, kuma tana tattare da sanin cewa ina son Samira ɗin nan. To amma duk wanda ya tsinci kanshi yana addinin musulunci, to wajibi ne a gare shi ya yi ƙoƙari ya dinga bin abubuwan da addini suka tsara. Ni a gaskiyar lamari ba zan iya raba uba da ɗa ba, tunda ni Allah bai bani ba, shi Allah ya ba, tsari ne na Allah. Domin da Allah ya ga dama duk wannan abubuwan da suka faru ba za su faru ba. To haka Allah ya tsara. Don haka ni yanzu na sake ta, kuma kamar yadda shari'a ta tanada, ta je gida har ta haifi abin da ke cikinta. In ya so shi Malam Ibrahim, tun daga irin gudunmawar da ya yi mana a garin nan kowa yana magana, to ya je ya biya sadakinta ya ci gaba da zama da ita. Ita kuma Habiba na sake ta saki uku. Yawwa.
To alhamdulillahi, gaskiya Malam Mansur, na ma ɗaga maka tuta, ka yi namijin ƙoƙari, kuma haka ake son mutane a cikin ƙasa. Ko kuma yanzu mun same ka mun ji daɗi a wannan gari, ka yi ƙoƙari. To kuma Malam Mansur, ne mana addu'a tare da liman, Allah ya ƙara mana zaman lafiya da haɗin kai a wannan gari namu da ƙasar ma gaba ɗaya.
Mai gari, ina da wata 'yar magana da zan yi 'yar kaɗan insha Allah. Da farko dai na gode wa Allah da ya nuna mana wannan matsala kuma take faruwa tsakanin gidana da gidan amini na, Allah ya kawo ta. Sai dai mu gode wa Allah. Malam Mansur, wannan sadaukarwa da ka yi, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ji kan magabata. Ni ma kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi, domin ita wannan mata da nake zaune da ita Allah ya sani sai dai dole, amma ba zan iya rabuwa da ita ba. Na kuma gode, Allah ya bar zumunci. Ita kuma wannan uwar gida da ka sake ta, to Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri.
Jama'a, mu yi wa Malam Mansur godiya.
Gaskiya ne. Malam Mansur, Allah saka saka Allah.